الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ƙara sada mu a yau muna a 21 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, kuma shi daidai da yau ɗin muna 1 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya. Kai da huɗu ko? Da huɗu miladiya. Idan ba manta ba, za mu tashi farkon sura a suratul Ma'un kenan za mu tashi ko? Na'am, sai Allah ta'ala ya ce mai masu duba tafsiri za su duba shafi na 691, masu duba Qur'ani kuma za su duba shafi na 602. Sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين.
Mu je mana.
وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
يقول تعالى، الله تعالى yana faɗi: أرأيت يا محمد صلى الله عليه وسلم الذي يكذب بالدين؟ Shin baka duba ba ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi yukadhibu bid-din, wanda yake karyatawa da ranan sakamako? Addin a nan wato yawmuddin kenan, ranan sakamako. Wa huwa al-ma'adu, mala ya ce shine makoma, wal jaza, kuma ranan sakamako, was thawabu, da kuma ranan da za a baiwa mai lada ladan aikin da ya aikata. Allah ya ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim, lalle wannan shine wanda yake wato rinjayar wato maraya. Yad'u al-yatim, yana rinjayar maraya. Ai huwa alladhi yaqharu al-yatim wa yazlimuhu haqqahu, shine mai rinjayar maraya ya zalunce shi haƙƙinsa. Wato masu zaluncin su zalunci maraya kenan akan dukiyoyinsu waɗanda aka bar musu. Wala yut'imuhu, baya ciyar da wannan maraya. Wala yuhsinu ilaihi, haka kuma baya kyautatawa zuwa ga wannan maraya. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, haka kuma bai kwadaitarwa akan ciyar da miskinai.
Akan wato a abincin miskinai, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayan, kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ya ce kalla, bari dai, balla tukrimuna al-yatim, ma'ana ba kwa girmama maraya, wala tahadduna ala ta'amil miskin, wato ba kwa kwadaitarwa akan ciyar da miskini a wanda ba da komai, a taimaka masa a cikin wato al'amari na rayuwarsa. Ayyani al-faqiru alladhi la shay'a lahu. Dan aka ce al-miskin shine talaka wanda bai da komai, yaqumu bi awadihi wa kifayatihi, wanda zai tsaya akan buƙatun iyalinsa da kuma abin da zai ishe shi. Thumma qala ta'ala, sannan Allah ta'ala yake cewa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah, alladhina hum an salatihim sahun, su ne fa game da sallar su wato masu sabawa ne. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa wa ghairuhu, da wani sa, ya'ani almunafiqina alladhina yusalluna fil alaniyati, su ne munafiqai waɗanda suke sallah wato ainihin a fili, a bayyane. Wala yusalluna fi sirri, amma idan sun ɓuya a cikin sirri ne ba wanda yake ganin su, ba sa yin sallah. Wannan shi ake nufi da allazina hum an salatihim sahun. Idan a idan mutane ne za ka gansu cikin mutane suna sallah, in kuma sun ɓuya inda babu idan da yake ganin su, sai ya zamanto wato ba za su yi wannan sallah ba. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa athqalu salatu ala almunafiqi salatu al-isha wa salatu subhi, au kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Mafi nauyin sallah a wurin munafiki ita ce sallan isha da sallan asubahi. Annabi ya ce law ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwan, da dai sun san abin da yake cikin sallar asubahi da sallan isha, da sun je musu koda da wato ainihin suna jan ainihin mazaunansu a ƙasa. Me yasa suke da nauyi wani sallar asubahi da isha? Saboda mutane ba sa ganin su a wannan lokaci. Mutane ba su ganin su, tunda a wancan lokaci babu wutar lantarki, kaga sallar isha duhu ya zo, ba za a gan su ba. Sallar da suka fi so shine azahar, la'asar, magariba, da ɗan shauran haske ana ganin su. Domin dama su suna yin sallah ne riya'an, saboda riya, kamar yadda Allah yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa. Ma'ana suna riya don a gansu suna yi, ba saboda Allah ta'ala ba. لهذا قال للمصلين, shi sa a nan Allah ta'ala yake cewa fawailul lil musallina, ay alladhina hum Ahlus salati, su ne ma'abuta sallah, wa qad iltazamu biha, lalle sun lazumtu da ita sallah din, ta zama musu dolan su su yi, ko su yi sallah ko a haɗa su a yi musu kuɗin goro da kafirai a yaƙe su. Dalilin da yasa suke sallah kenan, dan kawai a ce masu ɗin musulmi ne, to kuma an faɗa. Summa hum anha sahun, sannan su wato masu saɓawa ne an fi'iliha, gabarin aikata ta, bil kulliyati, gaba ɗaya. Wa imma an fi'iliha fil waqtil muqaddari laha shar'an, ko dai ba sa aikata ta a cikin lokacin da aka kaddara mata a shar'ance, domin sallah tana da lokaci, kamar yadda Allah yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban manquta. Isa sallah tana da lokacinta. Fa yukhrijunaha an waqtiha bil kulliyya, sai su ita wato sallar siyota, ma'ana su ba da ita a lokacinta, wato a gabarin lokacinta gaba ɗaya. Wa qala Ata'u bin Dinar alhamdulillahi alladhi qala. Ata'u bin Dinar yake cewa mun gode wa Allah, godiya ta tabbata ga Allah da yake cewa an salatihim sahun wa lam yaqul fi salatihim sahun. Ana godiya ta tabbata ga Allah da ya ce an salatihim, bai ce fi salatihim ba. Ma'ana game da sallar su, bai ce a cikin sallar su ba, domin da ya ce a cikin sallar su sai zamana wato ana zaton cewar muminai suna aikata haka a cikin sallar su. Muminai wato suna aikata haka a cikin sallar su, amma sai zamana game da yin sallah din ne baki ɗaya. Wa inna ma an waqati hal awwal, wato wa in ma an waqati hal awwal, ko kuma game da lokacinta na farko. Wa yu'akhirunaha an akhirihi ila akhirihi, sai su jinkirta sallah din, shine sahun da aka faɗa, su jinkirta ta maimakon su yi ta a lokacinta na farko, Zaɓaɓɓe sai su yi ta a lokacinta na ƙarshe, da'iman aw ghaliban, ko da yaushe ko kuma mafi rinjaye suna yin ta sai bayan lokacinta ya fita. Wa imma an ada'iha bi arkaniha wa shuruɗiha, ko dai suna ba da ita sallah ɗin da ainihin rukunanta da sharuɗanta alal wajihil ma'mur bihi, wato ainihin wato suna yin ta, ba sa yin ta akan a ainihin rukunanta da sharuɗanta akan fuskar da Allah ta'ala yayi umarni a yi wannan wato ita sallah ɗin. Wa imma anil khushu'i fiha wa tadabbur li ma'aniha, ko kuma ba sa yin tsoron Allah, ba sa dawamar da khushu'i a cikin wannan sallah, kuma ba sa tadabburi ga ma'anoninta, wato ainihin abin da ya ƙunshi ita sallah. Malai yake cewa fallafzu yashmil hadha kullahu, lafazin ya tattare wannan gaba ɗaya. Ai li kulli man ittasafa bi shay'in min dhalika, ay min dhalika qistun min hadhihi al-aya, ga dukkan wanda ya siffanta da wani abu daga cikin wannan, shi ma ya samu kaso daga cikin wannan aya. Wa man ittasaba bi jami'i dhalika, haka wanda ya siffantu da dukkanin waɗannan al'amura, ai faqad tamma nasibuhu minha, haƙiƙa ya cika rabonsa na wato wannan siffa da Allah ta'ala ya faɗa. Wa kamula lahun nifaq, munafincinsa ya cika, ai al'amali, wato nifaqul amali, a ainihin munafincinsa na aiki wanda bai fitar da shi daga musulunci ba. Kama thabata fi sahihi, kama yadda ya tabbata a cikin Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa tilka salatul munafiqi, tilka salatul munafiqi. Annabi ya ce lallai wancaninka ita ce sallar munafiki, lallai wannan ita ce sallar munafiki, tilka salatul munafiki, wannan ita ce sallar munafiki. Annabi ya faɗa har sau uku. Yajlisu yarqubu shamsa, munafiki zai zauna yana kula da rana, yana kallon rana, hatta idza kanat baina qarnay shaytan, har lokacin da rana ta kasance a tsakankanin kafan shedan, wanda daidai wannan lokacin ba a yin sallah a cikinsa, wanda lokaci ne waqatun nahyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a sallar nafila a cikinsa. Bayan lokacin la'asar, lokacin sallar la'asar ya huce, Annabi ya hana yin sallah ko? To wannan shine. Qama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce sai ya tashi, fa naqara arba'an, sai ya caccake a wato guda huɗu, la yadhkurullaha fiha illa qalilan, baya ambatan Allah a cikin wannan sallah tasa sai dan kaɗan. Tunda dama yana yi ne don mutane su gani. Dukkan wani zikiri da ya shafi da za a yi shi a cikin sujjada da ruku'u, wanda za a yi shi sirri, to munafiki ba ruwansa da shi. Amma dai zaka ji sallarsa yana kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, duk zaka ji wannan. Amma dukkan azkar da suka wato shafi wanda za a yi su a ɓoye, ba za ka ji munafiki yana faɗarsa ba. Fa hadha akhiru salatil asr, wannan shine lokaci na ƙarshe na sallar la'asar, lati hiya al-wusta, wanda ita sallar la'asar shine wato ita ce malamai suka yi ittifaqi akan ta cewar ita ce sallar tsakiya, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cewar hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Malamai suka yi ittifaqin cewar ita ce sallar la'asar saboda wancan hadisi da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mala Allahu ajwafahum wa buyutahum naran shaghaluna an salatil wusta, salatul asr. Allah ya ce, Annabi yake ce Allah ya cika cikunansu da gidajensu wuta, sun shagaltar da mu gabarin sallar tsakiya, ita ce sallar la'asar. Da wannan hadisi malamai suka tafi akan cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta, kama thabata bihin nasu ila akhir waqtiha, kamar yadda nassi ya tabbatar har zuwa ƙarshen lokacinta. Wa huwa waqtul karaha, wannan shine lokacin karhanci ayi sallah a cikin sa. Sallar wato bayan sallar la'asar ɗin nan ba a so ayi nafila a cikin sa, ko da nafila ce. Kisa la'asar ba a yi mata nafila bayan ta, domin lokaci ne da idan rana ta zo faɗuwa tana tsakankanin ƙahon shedan, masu bauta mata kuma suke mata sujjada. To ba a so kai musulmi sujjadar ka ta dace da sujjadar waɗancan masu bauta wa rana. Ina fata an gane.
Haka kuma bayan sallah asubahi lokacin take fitowa, in ta fito ita ma masu bautawa rana su ne mata sujjada. Ba a so kai wanda kake bautawa Allah ta'ala ka dace da ainihin sujjadarsu. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Mala yake cewa huwa waqtul karaha, shine wato waqtu karahatin, shine lokacin karhanci. Thumma qama ilaiha fa naqaraha naqara al-ghurab. Sannan munafiki ya tashi bayan la'asar lokacin ta ya huce, sai ya tashi yayi caccaken hankaka. Ko a nan naqar al-ghurab, mu kuma muna cewa wato caccaken kurciya, ko ta ɗan yi cakcak ta ɗago. To shi ma hankaka wato tsuntsu ne mai wayo, in ya caccaka caccaka sai ya ɗaga ya duba ya duba. Ko ƙoton kurciya, ko a ce caccaken kurciya, ko a ce ƙoton kurciya, wato sallar da ba a yi mata wato ainihin jilsatul wusta ɗin nan da ake yi, wato bai sajadu bai aljulus baina sajadataini, wato kayi sujada ka dawo ka zauna, ko wannan zama shi ma ina fata an gane, as-sujudu wal julusu laha, sai kaga munafiki baya yin sa, in ya dungura ya dungura kuma sai ya tawo, kaga ba ai wannan zaman ba kenan. Shine na qaral gurab, lam ay lan yadmi inna lan yatma inna wala khasha fiha, bai samu nutsuwa a cikin wannan sallah ba, haka bai sa tsoron Allah a cikin ta ba aidan kuma. Lihaza qala, shi sa Allah ta'ala mala yake cewa la yadhkuru Allah fiha illa qalila. Shi sa annabi yake cewa bai ambaci Allah a ciki ba, ba sa ambatan Allah a cikin wannan sallah sai dan kaɗan. Wala'allahu innama hamalahu ala alqiyam ilaiha mura'atun nas, wataƙila abin da ya ɗauke shi ya tashi ya yi wannan sallah shine mura'atun nas, yana so mutane su gan shi yana yi ba don Allah ba. Libtigha'a wajhi Allah, ba don neman yardan Allah ba. Wa huwa kama idza lam yusalli bil kulliyya, sai ya kasance kamar ma wanda bai yi sallar ba ne gaba ɗaya. A to haka al'amarin yake, dukkan wanda bai yi sallah don Allah ba yayi don idan mutane, kamar wanda bai yi ba ne, da shi da wanda bai yi ba duk ɗaya ne. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah, lalle munafikai suna ha'intar Allah, wa huwa khadi'uhum, Allah ta'ala yana mayan musu da kaidin su kansu. Wa idza qamu ila salati, idan suka tashi zuwa sallah, qamu kusala, sai su tashi suna kasala, yura'una nasa, suna yin riya wato don mutane su gani, wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan sallah a cikin Allah a cikin wannan sallah tasu sai dan kaɗan. Wa qala ha huna, a nan kuma Allah ta'ala yake cewa alladhina hum yura'una, su ne waɗanda suke yin wato wannan sallah suke riya don mutane su gani, wa yamna'una al-ma'un. Ko mala ya ce wa mimma yata'allaqu bi qawlihi ta'ala alladhina hum yura'una, abin da ya irataye da faɗin Allah ta'ala allazina hum yura'una, anna man amila amalan lillahi fattala alaihi nas, wato lalle wanda ya aikata aiki don Allah, asali ya kulla aikin ne ya aikata shi saboda Allah, fattala alaihi nas, sai mutane suka tsinkaye shi, suka leƙa shi, suka gan shi yana aikata wannan aiki, fa ajabahu zalika, sai hakan ya bashi sha'awa, wato an gan shi yana yi, anna hadha la ya'uddu riya'an, wannan ba a ƙirga shi daga cikin riya, saboda asali ya kulla aikin saboda Allah ne. Duk da akwai malamai da suka ce riya na shigowa, eh wannan riya na shigowa ga wanda ya nufaci riyar a zuciyarsa, an gane ko, ya kulla aikin saboda Allah, ana cikin wannan aikin kuma sai wasu mutane suka shigo suka gan shi yana aikin, kuma sai ya ƙara gyara aikin saboda su, to wannan akwai riya a ciki. Amma wanda kawai mutane sun ganka kana yi saboda Allah, ka wanke zuciyarka, wannan kuma kaga cewar eh lallai ka ji daɗi da mutane suka ganka, wannan ba a ƙirga shi a cikin riya. Wa qawluhu wa yamna'una al-ma'un, suna hana al-ma'un. Al-ma'un ɗin nan ai la ahsanu ibadata rabbihim, ba su kyautata bautan ubangijinsu ba, wasu haka suka fassara. Wala ahsanu ila khalqihi, haka ba su kyautata bautar Ubangiji ba, ba su kyautata wa halittan Ubangiji ba. Hatta la ai la i'arata, hatta wala bi i'arati ma yunfa'u bihi, ma yuntafa'u bihi, har abin aro da ake amfanuwa da shi na yau da kullum munafiki bai iya baka.
Wa yusta'anu bihi, da ake wato taimako taimakekeniya da shi, ba za su iya baka ba. Ma'a baqa'i ainihi wa ruju'ihi ilayhi, tare da cewar ya ara maka duk abin da ka ba da aro, ai za ka sa idan a dawo maka da shi ko? Kamar me kenan? Kamar gatari, kamar fatanya, kamar teburi ko? Kamar tukunya, kamar kwano, kamar kofi. Ba shine dai ake aro ba? Ara min kaza, ara min kaza ko? To ko da wannan ba sa badawa. Fa ha'ula'i, mala ya ce waɗannan liman izzakati wa anwa'il qurbat, su hana zakka, game da hana zakka da dukkan wasu nau'i'ika na kusanci zuwa ga Allah waɗanda suka shafi na kuɗi, aula wa aula, lallai su suka fi cancanta su hana. Mutumin da bai ara maka a tukunya ko gatari ko fatanya a gidansa ba, ta ya za a iya fitar da zakka ya baka? Eh, ta ya za a iya fitar da zakka? Kuma wannan zai yi layya ba zai yi layya ba, in ya ga layya ta shigo ma zai tafi ce wannan ɓarnar kuɗi ne, kama gabansa. Malai ce ammal ma'una, amma abin da ake nufi da ma'un, faqad qila innahu az-zakatu, wasu ka ce zakka ake nufi. Wa qila, wasu ka ce huwa ma yata'a ay yata'awarahu an-nasu bainahum min al-fa's wal qidri, shine abin da mutane suke aro a tsakaninsu na daga gatari da tukunya. Wa qila, wasu ka ce wa yamna'una al-ma'un ay ya'ani mata al-bait, kayayyakin gida dai wanda zaka iya ara idan baka da shi ko wato ainihin ka maida shi daga baya. Fa innahu yashmulu al-aqwala kullaha, wannan al-ma'un ya tattare dukkan waɗannan maganganu gaba ɗaya. Tarji'u kulliha ila shay'in wahidin, wato tana komawa zuwa magana guda ɗaya, zuwa abu guda ɗaya, huwa tarkul ma'awanati bimalin aw manfa'atin, shine barin taimako gaba ɗaya da munafukai ke yi ta fuskar dukiya ko wani abu na amfani, ba sa iya taimakawa. To kaga dukkan wanda ya zamanto a haka a matsayinsa na musulmi ya shiga cikin ayyuka na nifaqul amali, munafinci wanda yake wato na aiki, ba nifaqul i'tiqadi ba wanda yake ya fitar da mutum daga musulunci kamar yadda malamai suka faɗa. Lihaja za a fil hadis, wato sai saboda haka nan ya zo a cikin hadisi, kullu ma'rufin sadaqa, dukkanin wani aikin alkhairi sadaka ne. Wato wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne mai inganci. Annabi ya ce kullu ma'rufin sadaqa, dukkanin wani aikin alkhairi sadaka ne. Allah ta'ala ya samu dace.
الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Malai yake cewa wa qad warada fi sifatil haud yawm al-qiyamati annahu yashkhabu fihi mizabani. Ya riga ya gabata a cikin siffar al-haud, shine tafki na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yawm al-qiyamati, ranar al-qiyama, annahu yakhshabu fihi al-mizabani, wato suna cuɗanya wasu indararo guda biyu. Domin an ce mai zabun ana nufin wato indararo, ko dai ya zama na ƙarfe ko kuma ya zama wanto an yi shi na laka, shine muke cewa indararo ko indararo. Mu dai haka muke faɗa a Hausan mu ta Kano, ba mu san Hausa ko ina ba inda ruwa ke bi yana fitowa. Saboda haka wannan ruwa yana saukowa ne minas sama'i, daga sama, min naharil kautsar, daga ƙoramar da take aljanna ta alkausara. Yace za a sako ta a farfajiyar alƙiyama, tana wato zubowa cikin wannan tafki na alkausara wanda al'umma annabi za su sha daga cikin wannan tafki ɗin. Wa anna alaihi aniyatun adada nujumis sama, sannan ƙwarya ko kofi da yake kan wannan tafki waɗanda mutane za su sha ya kai adadin taurarin da suke sama. To kaga ba magana a ce kai baka samu kofin da zaka sha ba ko kowa na sha ka bani, babu wannan a ciki. Saboda wato kofin yana da yawa, ya kai taurari na sama baki ɗaya. An Anas qala bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina azhurina, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsakanin mu fil masjid, a cikin masallaci, iz aghfa ay ighfa'atan, Kawai sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, ya shiga yanayi irin yadda wahayi yake sauka masa. Summa rafa'a ra'sahu, ma'ana ya durƙusar da kansa kenan, ya yi shiru, sai muka ga ya ɗago kansa. Mutabassiman, ya ɗago kansa yana mai murmushi. Kulna, sai muka ce, ma adhakaka ya Rasulullah, me ya baka dariya ya manzon Allah? Qala, sai ya ce, unzilat alayya anifan suratun, ai ɗazu an saukan min wata sura. Faqara, sai ya karanta, Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Summa qala, sannan ya ce, atadruna mal kautharu? Sannan Annabi yake cewa, kun san mecece alkautharu? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai suka ce, sai muka ce lallai Allah da manzansa su ne mafi sani. Qala, sai ce, innahu ay fa innahu naharun wa adanihi rabbi azza wa jalla. Lallai shi wata irin korama ce Allah ta'ala ya yi min alkawarinta. Alaihi khairun kathirun, wannan alkauthara ko wannan korama tana da alkhairi mai yawa. Wa huwa haudun taridu alaihi ummati yawmal qiyama, shi wani irin tafki ne da al'ummata za su gangara masa su sha daga cikin sa ranar alƙiyama. Aniyatuhu adadu nujumin fis sama'i, ay nujumi fis sama'i, koransa ko kofukan da ake shan ruwa a wannan tafki ya kai adadin wato taurarin da suke sama. Fa yukhtalaju al-abdu minhum, sai a dakatar da wani bawa daga cikinsu. An taho kenan. Annabi ce sai a dakatar da wani bawa daga cikinsu. Fa aqul, sai in ce, rabbi, ya Ubangiji, innahu min ummati, ai wannan bawan Allah yana daga cikin al'ummata. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce, innaka la tadri, ai wato innaka la tadri, kai baka sani ba, ma ahdatha ba'daka, me ya aikata ya farar a bayanka, wato ya fara wani sabon abu wanda baya daga cikin musulunci. Wannan hadisi yayi daidai da wancan wanda ya kawo shi da ainihin lamiri na jam'i, wato innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, ala la yuzadanna aqwaman an haudi, za a kora wasu mutane gabarin tafkina. Fa aqulu ummati ummati, sai ce al'umma ta ce wannan, au kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Sai mala'iku su ce da shi, ai innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, innahum baddalu wa ghayyaru, baka san abin da suka aikata a bayanka ba, ai sun canja, sun jirkita. Annabi sai ya ce fasuqan fasuqan. To malamai sun yi ta maganganu akan wannan hadisi, aka ce su ne murtaddin, waɗanda suka yi ridda bayan wato wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin sayyidina Abubakar suka ce ba za su ba da zakka ba, suka yi ridda. Wato waɗanda suka yi ridda, sai kuma aka samu waɗanda suka ce a'a, su ba su yi ridda ba, suna nan a musulunci amma ban da zakka, ba za su ba da zakka ba. Mani'u zakata daban, almurtaddina daban, waɗanda suka yi ridda. To aka ce su ne waɗanda suka yi ridda. Annabi ya san su, ya bar su a matsayinsu na musulmi, sai bayan an zo alƙiyama ya gane su, an kore su, sai ce ai al'umma ta ce. Sai a ce a'a, bayan ka waɗannan sun yi ridda. Ina ba ta an gane. Wayanda suke muta mazauna karkara da shauransu, su ne haka ta faru a cikinsu, ba shahararrun sahabbai da muke jin labari ba. Wasu kuma suka ce a'a, masu aikata sabo da masu aikata bid'a, tunda an ce ma ahdasu ba'daka, ko kai baka san abin da suka farar a cikin addini ba a bayanka. Saboda haka sai ya zamanto wasu malamai sun tafi akan su ne ahlul bid'a, wasu kuma su ce a'a, su ne waɗanda suka yi ridda. Ala ayi halin, maganganun suna da yawa, domin an ce Annabi zai gane su da alamomin su. To zaka ce ai kafiri ba za a bashi alama da Annabi yake cewa zai gane a ainihin al'ummarsa bil ghurra, ghurran muhajjalina, ko al ghurratu wat tahjil, da Annabi zai gane al'ummarsa min asaril wudu, na daga guraben alwala, hannu da kafa suna haske. Aka ce ai ba za a baiwa kafiri ba. Zaka ce a ai munafikai, misali kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum ko baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannati tajri min tahtiha al-anharu, har zuwa ƙarshe. Sai Allah yake cewa yawma yaqulul munafiquna ko wal munafiqati lil ladzina amanu nzuruna naqtabis min nurikum.
Ashe su ma munafukai ranar alƙiyama Allah zai ba su wannan haske kamar yadda ya baiwa muminai. Sai dai in an je tsakiya sai Allah ya tafiyar da hasken wato munafukai, kamar yadda Allah yake cewa faduriba bainahum bisurin ko lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab yunadunahu alam nakum yunadunahum alam nakum ma'akum, shin ba ma tare da ku ne? To kaga irin wannan zai iya kasancewa annabi ya gane su da siffar su, da siffar yadda zai gane al'ummarsa, sai dai daga baya mala'iku su kore su a ce sun canja addini a bayanka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa qad istadalla bihi kathirun min al-qurra, hakika mafiya yawa daga cikin malaman wato ainihin malaman qira'a ala hadhihi surati madaniya, wato akan wannan sura madaniya ce. Wa kathirun min al-fuqaha, ya daga cikin malaman fiqh, ala anna al-basmalata min as-sura, suka ce bismillah nan tana tare da sura, wa annaha munazzalatun ma'aha, an saukar da suratul kautsar tare da bismillah ne. Fa amma qawluhu ta'ala, amma kaga faɗin Allah ta'ala inna alainaka al-kautsar, faqad taqaddama fi hadha al-hadith annahu naharun fil janna. Lalle ya gabata a cikin hadisi cewar wani irin korama ne a cikin aljanna. Wa an Anas annahu qara'a hadhihi al-aya, daga Anas cewar ya karanta wannan aya inna a'tainaka al-kautsar, qala ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa uditul kautsara, an bani al-kautsara, fa idza huwa naharun yajri, sai gashi wata irin korama ce take gudana, walam yushaqqa shaqqan, wato bai ba a tsaga ba, wato babu wani tsaga da aka yi masa inda zai bi, kawai yana gudana a haka. Wa idza hafatu qibabu lu'lu'in, wato hafatahu qibabu lu'lu'in, sai ya zamanto wato ƙofofinsa ko farfajiyarsa da aka yi inda za a mutane za su tsaya, wato an yi shi ne daga lu'ulu'u, domin an ce qibab daga qubba ne, jam'i wato qubbacin shine a ce qibab, wato ko qubba irin ta masallaci ɗin nan, yadda wato rumfarsa take inda za a yi masa rumfa kenan. Fa yadribu ai fa darabtu bi yadi fi turbatihi, sai na buga hannuna akan ƙasar da take bakin wannan tafki. Fa idza miskun dafira ai zafiratu, sai gashi zallan miski ne, almiski wanda yake mai kanshi tatacce. Wa idza ai hasba'uhu lu'lu'un, sai gashi wato abin da ya shafi gefensa an masa dajiya da lu'lu'u baki ɗaya, ma'ana yana kyalli kenan. Wa an Anas bin Malik qala lamma araja an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ila sama, daga Anas yake cewa lokacin da aka yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa sama, qala ya ce ataitu ala naharin hafatahu qibabu lu'lu'in, farfajiyarsa wato na lu'lu'u ne, almujawwaf wanda yake mai wato tatacce wanda yake zallansa. Wa qultu ma hadha ya Jibril, sai na tambaya nake cewa menene wannan ya kai Jibril? Qala sai ya ce hadha alkautsar, wannan shine alkautsara. An Aisha radiyallahu anha qalat sa'altuha an qawlihi ta'ala, na tambayina na Aisha game da faɗin Allah ta'ala inna a'tainaka alkautsar. Qala sai Nana Aisha take cewa ai naharun u'diyahu nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam, ai wata irin korama ce da aka baiwa annabinku sallallahu alaihi wasallam. Shadi'ahu alaihi ai raddun mujawwafun, wato kewayensa gefensa an yi masa ado da lu'ulu'u wanda yake mujawwaf, wato tatacce wanda yake mai kyau. Aniyatuhu ka adadin nujum, ka adadin nujum, sannan koransa ko kofukan da za a yi amfani a kansa wato ya kai adadin taurari. Wa an Sa'id bin Jubair an ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala fil kautsar ai huwa khairul ladhi a'dahu Allahu iyyahu. Yace al-kautsar ana nufin dukkan wani alkhairi da Allah ta'ala ya baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Bishr qultu li Sa'id bin Jubair fa innaha ay fa inna nasan yaz'umuna annahu naharun fil janna. Yace wasu mutane suna rayawa alkautsara ai wata korama ce a cikin aljanna. Fa qala Sa'id, sai Sa'id yake cewa annaharu alladhi fil jannati min alkhair alladhi a'dahu Allahu iyyahu. Yace wannan korama da take cikin aljanna ita ma ɗaya ce daga cikin alkhairin da Allah ta'ala ya baiwa annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake wato mai tarin yawa. Malai ce wa hadha tafsiru ayya ummun nahar wa ghayruhu. Wannan tafsiri ana ya game dukkanin abin da ya shafi wani alkhairi da kuma ƙoramar da Allah ya baiwa annabi. Li'anna al-kautsar min al-kathara, domin kautsar yana nufin wato abu mai yawa, daga abu mai yawa ne al-kathara. Wa huwa khairun kathir, shine alkhairi wanda yake mai yawa. Min zalika nahar, daga cikin alkhairin nan akwai wannan ƙorama. Wa min zalika nubuwa, haka daga cikin alkhairin da Allah ya baiwa annabi akwai annabta, wal qur'an da alqur'ani, wa thawabul akhirah, da kuma ladar lahira wanda shine aljanna. Allah ka samu daga ciki. Wa qawluhu fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah wato ga ubangijin ka shi kadai, wanhar kai yanka. Kama a daika ai kama a bainaka alkhairal kathira fi dunya wal akhirah, kamar yadda muka baka alkhairi mai yawa a nan duniya da lahira. Wa min zalika an-nahru alladhi taqaddama sifatuhu, wato daga cikin hakan wato wannan ƙorama da ya gabata siffarta, shi ma yana daga cikin wannan alkhairi. Fakhlis li rabbika salataka, ka tsarkake sallarka ga Ubangijinka, almaktubata, wato wadda take ta farilla, wan nafilata da nafila, wana ai wan haraka wa naharaka, da kuma yankanka. Fa'abud wahdahu la sharika lahu, ka bautawa Allah shi kadai bai da abokin tarayya. Wan har alasmihi, kai yanka akan sunan Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ai qul inna salati, ka gaya musu lalle sallata, wa nuski da aban yankana, wa mahayaya da wato rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ya tabbata ga Allah ubangiji talikai, babu wanda yake da hannu a cikin wannan. In na yi sallah saboda Allah na yi, idan na yi yanka saboda Allah shi kadai na yi, haka in na mutu Allah ne, in ma na rayu Allah ne. La sharika lahu, bai da wani abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da haka na aka umarce ni, wa ana awwalul muslimina, ina daga cikin farkon musulmi wato na wannan al'umma din. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa wa ghairihi da waninsa, ayyani bidhalika naharul budni wa nahwiha, shine yanka wato shanu da ake yi ko raƙuma, yankan dabbobi da wani da wasunsu. Hadha bi khilafi ma kana alaihi al-mushrikuna, wannan sabanin abin da mushrikai suke kai, mina sujudi li ghairi llahi, wato na sujjada ma wani Allah, wa dhafi ala ismihi, da kuma yanka akan sunan wani Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da aka ambaci sunan wani Allah, lalle wannan ya zamanto wato fasikanci, ya zamanto datti, ya zamanto wato ainihin abin da bai halatta ku ci ba. Waƙila wasu ka ce almuradu bi qawlihi wanhar ay wad'u yadaka al-yumna ala al-yad al-yusra, dora hannunka na wato dama akan hannun hagu, tatan nahari, wato ƙarƙashin haɓanka kenan. Waƙila wasu ka ce wanhar ay ya'ni raf'ul yadaini inda iftitahi salati, wanhar wasu ka fassara shi da ɗaga hannu wato lokacin da zaka fara sallah. Waƙila wasu ka ce wanhar ay istaqbil bi naharika al-qibla, ka fuskanci wato fuskarka da alqibla. Wa kullu hadhihi al-aqwalu gharibatun jiddan, malai ce dukkanin wannan maganganu wato baki ne kware. Wasahihu qawl al-awwal, abin da yake mafi inganci magana ta farko, wanhar ana nufin yanka. Annal muradu bin nahari adhabhu al-manasik, abin da ake nufi da annaharu yankan waɗannan abubuwa da ake kusantar Allah da su a cikin manasikal hajj, wato kamar hadaya kenan, kamar abin da ya shafi layya. ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي يوم العيد، shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah ranan idi, summa yanharu nasqu ay nusukahu wa yaqulu, sannan ya yanka abin yankansa, sannan ya ce man salla salatana, wanda ya sallaci sallar mu, wa nasaka nusukana, haka ya soke abin yankansa irin namu, faqad asaba nuskana ay nusukuka, wato haƙiƙa ya dace ya sami irin wato sunnan mu abin da muka koyar. Wa man nasaka qabla salati, wanda ya soke abin yankansa kafin ay sallan idi, ko ya yanka abin yankansa kafin sallan idi, Fala nusuka lahu, to wannan bai sami yanka ba, yankansa bai yi ba. Faqama Abu Buraida bin Niyar, ai bin Niyarin, faqala ya Rasulullah. Wannan Abu Buraida sai ya tashi, ai Burdata sai ya tashi yake cewa ya manzon Allah, inni ai a inni na nasaktu shati qabla salati, lalle ni fa na yanka akuyata kafin ai sallar idi. Wa arabtu anna al-yawma, sai na fahimta, na gane cewar wannan yini yawmun yushtaha fihi laham, ai rana ce da ake gasa nama. An gane ai. Qala, sai annabi yake cewa shatuka shatu lahamin, a'a, akuyar ka dai ka yanka ta nama ka ci, amma layya ba ta yi ba, ba kai layya ba, ka dai ci nama. Qala, sai ya ce fa indi anaqan hiya ahabbu ilayya min shataini, ai ina da wani wato dan akuya wanda ya fi soyuwa a gare ni da akuya guda biyu. Amma malamai suka ce wannan bai kai a yi layya da shi ba. Afatujzi'u anni, sai yake tambaya annabi, in na yanka shi zai isa wato yayi min layya? Qala, sai annabi yake cewa tujzi'uka wala tujzu ahadan ba'daka, to kai dai ta isan maka tunda kayi wancan baka dace ba, to an ban maka wannan yayi maka layya, amma ba za ta ƙara halatta irin wannan ɗan akuya a ce ayi layya da shi ba, daga kai shi kenan. Qala Abu Ja'far bin Jarir wa sawabu qawlu man qala ma'ana zalika, daidai shine faɗin wanda ya ce ma'anar wannan faj'al salataka kullaha li rabbika khalisan, ka sanya sallarka gaba ɗayanta ga Ubangijinka, wato ka tsarkake ta, duna ma siwahu, banda waninsa, min al-andadi wal aliha, daga cikin kishiyoyi da alloli. Wa kadhalika naharuka, haka nan yankanka, ij'alhu lahu duna al-awthan, ka sanya shi ga Allah ta'ala banda gumaka. Shukuran lahu, domin godiya a gare shi, alama a daka min al-karamati wal khair, akan irin abin da Allah ya baka na karamci da alkhairi, allazi la kifa'a lahu, wanda babu wato wanda za a yi wa irin wannan abin idan ba kai ba. Wa khassaka bihi, Allah kuma yake bance ka da shi. Hadha alladhi qalahu fi ghayati alhusn, wannan abin da ya faɗa yana cikin matuƙar kyau. Wa qad sabaqahu ila hadha alma'ana, haqiqa wani ya rigaye shi akan wannan ma'ana, Muhammadu bin Ka'ab al-Quraizi wa Ata sun rigaye shi da wannan. Wa qawluhu ta'ala inna shani'aka huwa al-abtar, lalle makiyinka shine mai yankakken baya, ai inna ai muqbiduka, ai mubghiduka, lalle makiyinka mai kiyayya a gare ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa mubghidu ma ji'ita bihi, kuma mai kin abin da ka zo da shi na musulunci da Qur'ani, min al-huda wal haqqi, na daga shari'a da gaskiya, wal burhani da hujja, as-sadi'i wadda take leƙowa, wan nuril mubin da haske mabayyani, huwa al-abtaru ai aqallu al-adallu, shine mai yankakken baya wanda za a manta da shi bayan ya mutu, wanda yake makaskanci mai karamta, al-muqti'u dhikruhu, wanda ambatansa zai yanke a bayansa. Mala ya ce fal abtaru alladhi idza mata in qada dhikruhu, idan aka ce al abtaru shine wanda in ya mutu ambatansa an daina ambatansa. Fatawahamu li jahalihim, sai suka yi wato suka shiga cikin ɗimuwa, suka ɗimauce saboda jahilcinsu. Annahu idza mata banuhu, cewar idan mutum ya mutu ‘ya'yansa ma suka mutu, yanqadi'u dhikruhu, wai ambatansu zai ɓuya, za a daina ambatansu. Dukkan wanda ɗansa ya rasu ko ‘ya'yansa suka mutu kuma shi ma ya mutu, wai sai a ce an daina ambatansa. Amma idan ka mutu ‘ya'yanka suna nan, wai ana ganin su, shine za a tuna da kai. To babu wanda zai tuna da kai in dai baka aikin alkhairi ba, domin aikin ka shi yake wanzar da kai. Alkhairin da ka haifar wa al'umma shine al'umma za su tuna, ba yawan ‘ya'yanka ba. In ka bar ‘ya'yan banza ba zai tuna da kai. Mala ya ce wa hasha wa kalla, lalle yayi nesa, kalla, lalle wannan al'amari ba haka yake ba. Bal qad abqa Allahu dhikrahu, haqiqa Allah ya wanzar da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam ala ru'usul ashhad, akan dukkan wani wanda yake raye ko ya taɓa rayuwa bayan Annabi. Kawo yanzu Allah ya wanzar da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aujaba shar'ahu ala riqabil ibad, Allah ya wajabta shari'ar Annabi akan dukkan wuyayen wani bawa. Babu wani wanda zai ce bai san da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Kuma duk inda ka leƙa gari ko wata ƙasa ko wani lungu ko wani saƙo, za ka samu akwai musulmi waɗanda suke addini da irin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mustamiran ala dawamil abad, wanda zai zarce har abada, ila yawmil mahshar, har zuwa ranar da za a tashi alƙiyama, wal ma'ad, da ranar makoma. Salawatullahi wa salamu alaihi da'iman ila yawmin tanad, wato amincin Allah su tabbata a gare shi ko da yaushe har a tashi alƙiyama. Alkhairin da kai shine zai sa a ambace ka bayan ka, ba wai tarin 'ya'ya da ka bari ba. Ina fata an gane. Isa dukkan waɗanda muke ambata daga cikin annabawa, daga cikin sahabbai, daga cikin magabata bayan Allah, alkhairin da suka yi shi yake faɗa su. Waye san da 'ya'yansu? Waye san da 'ya'yansu? In za ka yi aikin alkhairi, ka yi aikin alkhairi ma al'umma, sai a tuna da kai. Ka yi kuma don Allah. Ina fata an gane. To nan ne muka kawo ƙarshen a wannan tafsiri. Za a kira sallah, inda tambaya sai yayin babu